Mayakan Boko Haram sun kai wasu sabbin hare-hare a wasu ƙauyukan jihar Borno a Najeriya. 'Yan sanda a Jamus na farautar wani da ya kai hari da wuƙa a yammacin ƙasar. Wani yanki na Indonesia ya fada cikin jarrabawar zabtarewar ƙasa. A Najeriya, wasu hare-hare biyu da wasu ɗauke da makamai suka kai cikin ƙauyuka biyu da ke ƙaramar hukumar Baga a jihar Borno sun yi sanadiyar salwantar rayukan mutane 57. Sai dai sun ce akwai ma wasu sama da mutum 70 ɗin da suka ɓata a lamari mafi muni da aka gani a yankin arewa maso gabashin Najeriya a baya-bayan nan. Wani da ya tsallake rijiya da baya, Abdulrahman Ibrahim, ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Amurka na Associated Press cewa ƙungiyar Boko Haram ta shiga ƙauyukan Malam Karamti da wato Kwatan Dashi, ta kuma tara sama da mutum 100 ta yi cikin dawa da su. Daga bisani ne dai aka tsinto gawarwakin mutum 57 ɗin daga ciki, wato a cikin mutum 100 ɗin da aka kwashe a ranar Asabar. Mayakan na Boko Haram dai sun zargi mazauna ƙauyukan ne da kwarmata bayanansu ga hukumomi. Rahotannin da ke fitowa daga Mogadishu, babban birnin ƙasar Somaliya ma dai na cewa wani harin kunar bakin wake ya kashe wasu matasa masu aikin, wato masu neman shiga aikin soja su akalla 10. Wani dan kunar bakin wake ne dai ya tarwatsa bam ɗinsa a tsakiyar mutane kusan 200 a birnin na Mogadishu, a kusa da wani gini na sojoji a jiya Lahadi. Ana kuma bayyana fargabar yiwuwar adadin waɗanda za su mutu ya iya ƙaruwa, yayin da mutum 16 ke kwance a halin yanzu a asibiti. Ƙungiyar nan ta Al-Shabab da ta bayyana cewa ita ce ta kashe mutane waɗanda ke ƙoƙarin neman shiga aikin soja. Ƙungiya ce dai da ke neman wato da ke da'awar kafa daular musulunci a Somaliya da ta kwashe shekaru tana kashe-kashe. A cikin 'yan kwanakin nan ma faɗa tsakanin mayaƙan ƙungiyar da dakarun gwamnati ya ƙara muni, musamman a yankin kudanci da ma tsakiyar Somaliyar. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. 'Yan sanda a nan Jamus na farautar wani da ake zargi da kai hari da wuka a wata mashaya da ke birnin Bielefeld, inda ya jikata mutane biyar a jiya Lahadi. Hukumomi dai sun ce yanayin mutane huɗu daga cikin waɗanda suka jikatan ya yi tsanani, inda guda daga cikinsu ke cikin hali na rai kwaikwai mutu kwai. Waɗanda aka jikatan da matasa ne da ke tsakanin shekaru 22 zuwa 27 da haihuwa, da kuma ke murnar nasarar wato da ƙungiyar ƙwallon ƙafar yankin na Bielefeld ya samu a wata karawa da aka yi a ƙarshen mako. A cewar 'yan sandan jihar North Rhine-Westphalia, wanda ake zargin ya arce inda ya aikata wato daga inda ya aikata aika-aikar, kuma yana ɗauke da makami. 'Yan sandan kuma sun fito da hoton mutumin wanda ake zargi da ke da asali da ƙasar Syria mai shekaru 35. Masu aikin ceto a Indonesia na can suna neman wasu mutane 19 da suka ɓata bayan ibtila'in zabtarewar laka da aka samu a wata mahaƙar zinari a lardin Papua da ke gabashin ƙasar. Ruwan sama kamar da bakin masaki da aka shatata ne da ya haddasa zabtarewar da hukumomi suka ce ta haddasa ta'asa a tsaunukan Arfak. Bayanai na nuna cewa wasu hanyoyi sun lalace, sannan kuma akwai wasu gidaje na tamfurari da masu aikin haƙar ma'adinan ke amfani da su da ibtila'in wato ya lalata. Cikin watan Satumbar bara ma dai an samu wato makamancin wannan ibtila'in wata mahaƙar zinarin da ke gabashin lardin Sumatra, inda akalla mutane 15 suka salwanta a ƙasar ta Indonesia. To jama'a, mun zo ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na DW. Za mu je ga rahotannin da muka yi muku tanadi.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin za mu ji yadda shugabannin wasu da wasu hukumomin kuɗi na ƙasashen duniya suka buƙaci samar da daidaito a hannayen jari domin inganta tattalin arziki a ƙasashen Afirka. Akwai kuma dambarwar siyasa a ƙasar Gini Da ma wasu batutuwan, amma yanzu za mu fara da Amurka. A daidai wannan lokacin da gwamnatin Amurka ke ƙoƙarin tsugunar da rukunin farko na Turawan da ta karɓa a matsayin 'yan gudun hijira daga Afirka ta Kudu, ƙungiyoyin da ke tallafa gwamnati wajen hidimar 'yan hijira sun fara janyewa daga irin wannan aikin, inda suke zargin nuna fifiko ga wasu mutanen. Wakilinmu Kabir Isa Jikamshi ya duba mana wannan batun daga Washington, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
A cikin wata sanarwa bayan da gwamnatin tarayya ta shaida masu cewar ana kyautata za ku tsagwana da wasu 'yan gudun hijira Turawa 59, babban fadan majami'ar Episcopal mai yawa 'yan hijira hidima ga dangana ana Amurka, Rabaran Sean Rowa, ya ce akwai raɗaɗi sosai muna kallo a fifita wani rukunin 'yan hijira wajen kula da su fiye da waɗanda suka shafe shekaru suna zama a tantuna ko cikin yanayi mai hatsari. Hususan Rabaran Rowa ya ba da misali da 'yan Afghanistan da kuma wasu Kiristoci da suke cikin akuba, amma gwamnatin Trump ta ƙi amsar su a matsayin 'yan gudun hijira. Ko da ke an hana Turawan na Afirka ta Kudu yin magana da 'yan jarida, amma sun samu kyakkyawar tarba a filin jiragen sama da ke nan Washington DC daga wasu manyan jami'an gwamnati. Shugaba Trump ya faɗi babban dalilin da ya sa aka gaggauta fara kawo waɗannan Turawa.
Farmers are being killed. They happen to be white.
Ana kashe manoma farar fata, walau farar fata ko bakar fata ne, babu wani bambanci a wurina. Amma dai ana yin mummunan kisa ga Turawa manoma, kuma ana ƙwace masu filayensu a Afirka ta Kudu.
Confiscated in South Africa.
Ko da yake ya zuwa lokacin ke hada wannan rahoto babu wani tsokaci da ofishin jakadancin ƙasar Afirka ta Kudu da ke nan Washington DC yi game da batun 'yan hijirar Turawa, amma a cikin wata hira da manema labarai, ministan ƙasar mai kula da dangantakar ƙasashen waje, Mr. Ronald Lamola, ya ce:
There is no data at all that there is persecution of white South Africa.
Babu wani bayani a rubuce mai nuna cewar ana gallaza farar fata a Afirka ta Kudu ko kuma an fi gurfanar da farar fata manoma a gaban kotu. Hakanan kuma su ma alƙalaman ƙididdiga a wurin 'yan sanda ba su nuna abin da ya saba hakan ba.
And the police statistics don't back it.
Ya mai sharikan al'amuran ƙasa da ƙasa Dr. Muhammad Kabir Hassan, wani mazauni a nan Amurka, yake fassara wannan matsayi na gwamnatin Trump mai kama da raba 'yan hijira gida biyu.
Wannan abun da Trump yake yi wata irin siyasa ne na cikin gida wanda da ita ya ci zaɓe. Ya nuna ma Turawan cewa baƙi sun yawa, ana neman karɓe ƙasan daga hannun Turawa. Ya kawo ƙarin Turawa daga South Africa, kuma wannan akwai hannun babban attajiri Elon Musk wanda shi ma daga ƙasan ne. Siyasa ne kawai irin na ƙabilanci da wariyar launin fata.
A halin da ake ciki ma, yayin da ake maraba lale da Turawa manoma daga Afirka ta Kudu zuwa na Amurka a ranar 20 ga wannan wata na Mayu, izinin zaman da aka baiwa wasu dubban 'yan gudun hijirar Afghanistan zai kare a hukumance, duk da korafin da babbar daraktar cibiyar al'adun Afghanistan din, Nasirin Sajjad, ta yi cewar har yanzu ƙasar tana cikin hatsari, musamman ga mutanen da suka taɓa yin aiki da sojojin Amurka, a wani abu mai kama da an ci moriyar ganga ana neman jefar da koranta. Kabir Isa Jikamshi, DW Hausa, daga Washington DC.
To bayan har-haren da ƙungiyar 'yan ta'adda ta kai a gabashin Burkina Faso inda dakarun gwamnati suka fatattake ta, yanzu haka dai jama'a na cikin zaman fargaba sakamakon yadda ayyukan ta'addanci ke ƙara ta'azzara a yankin. Daga nan birnin Bonn, abokin aiki na Abdulrahman Hassan ya tattauna da Falalu Abdullahi, wani ɗan ƙasar ta Burkina Faso da ya fito daga yankin gabashin ƙasar na Diapaga, akan halin da ake ciki.
To, abun da faru lallai abu ne wanda ya ba mutane tsoro matuka, saboda duk wa'annan yankin akwai jami'an tsaro sosai waɗanda ke kula da wajen. Amma a zahiri dai akwai haɗin bakin 'yan leƙen asiri waɗanda aka haɗa kai da su saboda a ƙuntata ma wato wannan yankin.
Kana magana 'yan leƙen asiri, kamar akwai 'yan ƙasashen waje ko me kake nufi?
Eh, da 'yan ƙasashen waje da kuma waɗanda ke nan cikin gida. Musamman a kun sani Malam Bahaushe ya ce da ɗan gari ake cin gari. To, akwai waɗanda suke 'yan ƙasa ne, kuma a bincike ya tabbatar da cewa suna ba da wato duk wato wasu wani haɗin kai saboda a kuntata ma ƙasa.
Yanzu a halin yanzu a maganar da ake a garin Jibo da Diapaga, sojojin gwamnati sun sake ƙwace waɗannan garuruwa?
E, ƙwarai, saboda to yanzu dai haka musamman a Jibo dai an samu tabbacin cewa sojoji dama inda suka kai harin wajen rundunar sojoji ne.
Kenan an yi musanyen wuta, har dai Allah ya ba sojojin sa'a suka kori su wa'annan 'yan ta'addan. Amma a garin Jafaga, gari ne wanda yake gabacin ƙasa can iyaka da Nijar. Gabacin ƙasa ne, to dama wajen akwai halin rashin tsaron sosai da kuma wasu a na'ura ko hanyoyin magana kamar telefon da sauransu duka sun lalata abubuwa sosai ƙwarai. Yanzu a musamman a can dai gaskiya garin ana cikin hali wanda yake bai da daɗin faɗe, amma jami'an tsaro suna iya ƙoƙarinsu saboda su ga cewa an dawo da dai halin kwanciyar hankali a can.
Kamar jama'ar garin suna nan ba su fice ba sakamakon wannan hari da aka kai, ko kuwa wasu da yawa sun baro garin sun tsere?
Bayanan da ake samu a ake tsinta, akwai waɗanda suka samu daman dai fita gari saboda yadda su 'yan ta'addan suka shiga gari, kaga daman suna zaune ne ga kunci na rashin abinci, daman dai su sojojin ne jami'an tsaro ke ƙoƙarin kai musu abinci, da kuma dai yadda dai kuka sani ba a fita, daman ba a shiga a wannan garin. To yadda 'yan ta'adda suka samu sa'an shiga gari, wasu dai sun samu daman fita.
Malam Falalu Abdullahi kenan, wani ɗan ƙasar Burkina Faso da ya fito daga yankin gabashin ƙasar mai fama da matsalolin tsaro. Idan muka je Najeriya kuwa, gwamnatin jihar Nasarawa da ke arewacin ƙasar ta bayyana cewa za ta ɗauki matakan ladabtarwa a kan iyayen da ke ƙin tura 'ya'yansu zuwa makarantu domin samun ilimi na zamani. Gwamnatin ta ɗauki matakin ne bayan ayyana cewa daga yanzu ilimin firamare da na sakandare da kyauta ne a jihar. Wakilinmu Abdullahi Mai Dawa Kurgui ya aiko mana da ƙarin bayani daga jihar Filato.
To wannan sabon mataki na tilasta wa iyaye tura 'ya'yansu makaranta na zuwa ne daidai lokaci da wasu yaran ke gararan ba a tituna sakamakon sakaci na iyaye, yayin da a gefe guda wasu iyayen yara da suka tura 'ya'yansu zuwa makaranta ke cire su a sakamakon matsalar kuɗi. A cewar Malam Hamza Hassan, shugaban makarantar sakandare ta gwamnati da ke garin Musha a ƙaramar hukumar Obi, kuma ya shaida min cewar tuni har gwamnatin jihar ta fara ɗaukar matakai na hukunta waɗanda ke ƙin tura 'ya'yansu zuwa makaranta.
Kamar kana ma'aifi, kila kana aikin gwamnati, da je gun aikinka, daga albashinka za a saya ma yaro uniform, da saya ma yaro takardu. In kuma baka aikin gwamnati, a sami hakimin gari ko dakaci ko mai anguwa ko sarkin gari, a ji dalilinka yanda dole sai ka kai yaron ko kuma ka fuskanci hukunci tun daga kan sarki, hakimai har da kacai na ƙauye da birni.
A iya cewa iyayen yara sun fara amsa wannan kira?
Wallahi har da matan aure ka gansu a makaranta, ba ma yara ba, har matan aure drop out suna je makaranta yanzu nan secondary school.
Gwamnan jihar Nasarawa Injiniya Abdullahi Sule, yayin kaddamar da shugabannin hukumar ba da ilimi a ƙaramin mataki, ya ce gwamnatinsa za ta yi ƙoƙarin gano almajirai da ke barace-barace kan tituna don sanya su cikin tsarin ba da ilimi kyauta. To ko yaya iyayen yara suka ji da wannan sabon mataki? Muhammad Aliyu Gayam wani uban 'ya'ya ne da ke garin Lafiya.
Iri na talaka wayanda ba mu da kuɗi da zamu kai 'ya'yanmu makaranta, mun samu wannan gara basa ba don komai ba. Kowa ya san halin da ana ciki a yanzu. Wannan karamci da mai girma gwamna ya yi, musamman na free education da ana yi musu kyauta, ba ƙaramin ci gaba ne mun samu a jihar Nasarawa ba.
Wasu 'yan hasalin jihar Nasarawa da ke cin moriyar wannan sabon shiri na fatar gwamnatoci da ke tafi a jihar nan gaba za su ci gaba da aiwatar da wannan shiri ko da kuwa bayan karewar wa'adin wannan gwamnati. Hajara Baba Usman wata 'yar hasalin jihar Nasarawa ce da ke garin Akwanga.
Abin da ya kamata ya yi shine ya yi ƙoƙari sa wani abu a doka da wani gwamnatin ta zo ba za ta shure wani abun ba, saboda dan talaka mai samu ya yi karatu. Ilimin nan yana da amfani. In ka yi ilimin nan ba za ka zo na kana ta'addanci ba. Zai rage munana abubuwa sosai a cikin mutanenmu. Ka gan an zan shure maganar karatu nan ba yara su sake koma gida su zauna ba kenan. Ya kamata abu ya zama doka.
Yanzu haka dai gwamnatin jihar ta Nasarawa ta ce za ta ɗauki ƙarin malamai da za su riƙa koyarwa a matakin firamare da sakandare a ƙoƙarin cimma wannan ƙuduri da samar da ingantaccen ilimi tsakanin yara 'yan asalin jihar. Abdullahi Maidawa Kurgwi, DW Hausa daga Jos, Najeriya.
To daga Najeriya kuwa za mu je jamhuriyar Nijar, inda takun saka tsakanin wato haɗakar ƙungiyoyin malaman makaranta da gwamnatin mulkin soji Ta ci ta ƙi cinyewa, inda haɗakar ƙungiyoyin ke zargin gwamnati da ƙin mutunta yarjejeniyar da suka cimma, da ma hakan ya tilasta mata shiga yajin aiki na gama gari a faɗin Nijar ɗin. Wakilinmu a yankin Damagaram, Larwana Malam Hami, ya duba mana halin da ake ciki.
Gwamnatin ta yi tsaye gwaman jaki. To dan mai godiya ma so ta mata balle dan ban ruwa. Mu da muke son a zo a zamna a tattauna, in su sun garje kenan ma sai mu garje mu ga kaka za ta yi.
Kulbali Abdurrahman kenan, shugaban haɗakar ƙungiyoyin malaman makarantun boko da ake kira Dynamic, da ke cikin takun saƙa tsakaninsu da gwamnatin mulkin sojin ƙasar da suke zargi da ƙin mutunta yarjejeniya.
Mun yarda, mun sani babu kuɗi. Wannan alawus alawus muka ce in miliyan 50, in miliyan 100 duk wata, duk wata a gwamnati za su ce wannan ma'aikata malaman makaranta za mu rage bashi da ku, kenan muna iya amsa a zo a ci gaba da karatu. To sai muka ga gwamnatin ta yi tsaye gwaman jaki. To dan mai godiya ma so ta mata balle dan ban ruwa. Muna nan bisa bakanmu, ba sha baya ba za mu.
Yajin aikin da ke zuwa a daidai lokacin da ake shirye-shiryen tunkarar jarabawar ƙarshen shekara. A cewar iyayen yara ta bakin Shaib Ilu daga makarantar share fagen zuwa jami'a ta Lise Ahmadu Kuran Daga.
Dole kowa ya samu fargaba. Duk wanda ya san yana da ɗa wanda ya kai terminal ko troisième, wani talaka ne ba ya da halin, ba a san abin da ya saida ba ya biya ma ɗan shi lakwal. Ko kaɗan ko kaɗan bai mu daɗi ba. Fata na gwamnati ta tsaya da ita da mai ba ta shawara su yi lissahi su daidaita wannan abun, su wa Allah su wa annabi, muna roƙonsu.
To ko yaya ɗaliban suka ji da wannan ƙiƙiƙaƙa na tsakanin malamai da gwamnati? Hamisu Alhaji Abu Usman, mataimakin sakataren ƙungiyar ɗaliban, cewa yayi.
Ba mu ji daɗi ba, an zo ƙarshen shekara, duk abin da aka yi na farin shekara yanzu ne aka zo matakin da za a yi da sashi, kuma waje ya ɗan ƙure ma za a ce kuma ga 'yan koleji na masu jaraba su shiga lise, ga 'yan lise masu jarabawa za su shiga jami'a. A matsayin mu na wakilan ɗalibai, gaskiya abu na zan mu ce sai mu ce muna kira da gwamnati ta kira su wa'annan, kuma diya mun san da ƙasa take ciki, ta muna cikin wani yanayi dai, kuma su ma da mushinan kuma su gane kuma su ma cewa ita ma gwamnati tana buƙatar a kama mata. Sun kama mun gani wace shekara na mu ma muna da yajin aikin da ya kamata mu shiga, amma yanda muka gani yanayin abin da ya dace ne mu gani, kamata mu dan jinkirta mu gani.
To ko malaman ba sa gudun iyaye da ɗalibai su koka da su zuwa gaba duba da yanayin da ake ciki? Sai Kulbali Abdulrahman ya amsa da cewar.
Uwayen yara ba sa kuka da mutum da wannan gwagwarmai tasu ce. Uwayen yara ku lura, baka iya zawa ka ba yara ilimi kana jin yunwa, gidanka ba a ci ba da kyau, ba a sha ba da kyau. Kenan uwayen yara kamata ma su huto su mu gwagwarmai.
Kuɗaɗen da kuke bi bashi sun kai kamar nawa?
Gaskiya miliyarori ne.
Bukatoci biyu masu kwari cikin 19 da haɗakar ƙungiyoyin malaman ta buƙata da suka haɗa da ɗaukan ma'aikatan dindindin da kuma biyan su kuɗaɗen alawus ne suka tilasta su zuwa yajin aikin. To amma a ƙoƙarin da na yi don jin ta bakin hukumomi abin ya citura. Larwana Malam Hammi, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
Shugabannin wasu hukumomin kuɗi na ƙasashen duniya sun buƙaci da a samar da daidaito a tsarin hannayen jari domin inganta tattalin arziki, musamman na ƙasashen Afirka. Jagororin sun nuna wannan buƙatar ne a wani taro da suka yi a don samar da yanayi na hada-hadar kuɗi ta hanyar haɗin gwiwa ta shafukan intanet a ƙasashen na Afirka nan da shekara ta 2030. Tuni dai ƙasashen Ghana da Rwanda suka yi nisa a wannan fanni na hada-hadar kuɗaɗe ta hanyar intanet. Wakiliyarmu daga Accra a Ghana, Jamila Ibrahim Mai Zango, ta aiko mana da ƙarin bayani.
A taron, gwamnan bankin Ghana, Dr. Johnson Asiama, ya bayyana yarjejeniyar da ke tsakanin Ghana da ƙasashen Rwanda da Singapore da zummar zamanantar da hada-hadar kuɗi tsakanin ƙasa da ƙasa, haka da haɓaka aiki tare tsakanin ƙasashen Afirka da tsarin kimiyyar hada-hadar kuɗi na fintech.
We need to focus not only on what is possible.
Ya ce ba kawai za mu mayar da hankali ne akan matakai masu yiwuwa kaɗai ba, kamata ya yi mu kuma mai da hankali akan matakan buƙata masu muhimmanci, haka da himmatuwa don gina haɗin gwiwar tattalin arzikin Afirka da fasahohin kuɗi na zamani kamin nan da shekarar 2030.
By the year 2030.
Masana masu ruwa da tsaki a ɓangaren sun kwatanta kirayen da amshi a daidai lokacin kira, la'akari da tarin kalubalen biyan kuɗi na fasahar dijital ƙasashen ƙetare makota, kuɗin aike ko kuwa remittances, haka da haɗin gwiwar harkokin kuɗi a yankunan Sahara na Afirka. Wanda a bisa wannan dalili gwamnan bankin Ghana ya yi mujaddadi akan cewa a yayin da fasahar dijital ke ƙara haɓaka cikin sauri a duk faɗin nahiyar, ana ci gaba da samun cikas kamar tsadar cinikin aiki kuɗi, jinkirin wa'adin isar da Sakonnin kuɗi haka da rarrabuwar ka'idojin tsari suna ci gaba da assasa cima baya. Mataimakin daraktan Afirka na Asusun Lamunin Kuɗi ta Duniya IMF, Vitali Kramarenko, ya